Muna gode ma Allah subhanahu wataala wanda ya gwada muna shigo wannan wata na watan Rajab muna lafiya, kuma Allah subhanahu wataala ya sanya muna alkhairi a ciki. Kada ku manta, Rajab yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu waɗanda Allah subhanahu wataala ya ambata watanni huɗu masu matsayi da daraja irin wanda sauran watanni takwas cikin 12 ba su da. Allah subhanahu wataala ya gaya mana haka a cikin Alƙur'ani: inna iddata shuhuri inda Allah zina ashar shahara fi kitabillah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum zalika ad-dinul Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum wa qatilul mushrikeena kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin. Watan Rajab kaga yana ciki a hadisi salasu mutawaliyat: Dhulqa'da, Dhulhijja, al-Muharram wa Rajab Mudar. Watannin nan uku jere da juna suke: Zulqa'ada, Dhulhijja, al-Muharram, sai mi wa Rajab Mudar, wannan watan Rajab. Sannan watan Rajab hadisai sun zo akan azumi ne, dan zaka ji na ce in kai baka da lada, to ina kaga annabi ya ce baka lada tunda ba kai ka bashe ta ba? Azumi na wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amali ibn adama lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Duk aikin dan adam nashi na banda azumi, azumi nauna ne ka saka makawa da shi. Wannan malamai su tsoron Allah, abinda baka da ilimin binciken dalilin yi ne ka ce baka da. A azumi ba wai na Rajab, na Rajab mai neman bincike ya diba inda ake kulla babu saumi ashhurul hurumi, babin azumin watanni masu alhorma. Ga su cikin littafai ko su Ibnu Majah, waye waye, duk ga su su bai sunan kubra da bai babin azumin watanni masu alhorma. Rajab na ciki ko bai ciki? Ashe kaga ana yi yau ko ka ce hadisi da ifi na, tun malamai sun tafi akan ana aiki da hadisi da ifi wajen fala'ilul amal falala. Bai haƙi ya ta akan haka, Ahmadu ibn Hanbal ya ta akan haka, Al-Hafiz an-Nawawi akan haka ya tafi ma har ya rubuta littafi ne Al-Arba'un an-Nawawiyya. Suyuti ya tafi akan haka cikin Tadribur Rawi, a cikin Alfiyatul Asr ya ta akan haka, Ibn Salah ya ta akan haka, da dai malaman Musalahul Asr. To ashe hadisi ko da ibi na ai falala ta an ga nema. Sannan sun ce ba inda annabi ya ce ai azumin wata cikakke in bacci Ramadana, ba haka ba ne. Hadisi sahihi cikin Muslim, Aisha ta ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi yin azumi cikin Sha'bana. Ta ce kana yasumu Sha'bana kullahu, ya zan wata yana azumin Sha'bana gaba ɗaya, to Sha'bana da Ramadana na. To in manzo Allah ya azumin wani wata cikakke ne bancin Ramadana, ya nuna ana azumin wani wata cikakke ko bancin Ramadana. Sannan bayan haka kai azumi ma kullum kullum ya halatta. Manzo Allah ya hana saumu dahari kullum kullum, amma an ka ce mi as-saumu dahari bisa ga fahimta ta Imam Malik, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa da Ishaq da sauransu, cewa abin da as-saumu dahari shine kullum kai azumi baka ɗebe kwanukan da manzon Allah hana ba. Babu radda manzon Allah hana azumi in ba ranar sallah karama, ranar sallah Idul Fitr, sallah azumi, da ranar layya, da ayyamu tashriqi, kwanukan na bayan layya, in banci su babu hadisi ko la ibi da manzo Allah ya hana azumin wasu ranaku. Sai dai a can ka kaɗe ta ranar kaza, ka kaɗe ta ranar kaza, kuma kun su mafi yawan hadisan rauni gare su. Aisha radiyallahu anha kullum azumi ta kai in ba ranar kun gaba. Abdullahi dan Umar haka, kuma akwai su da yawa cikin sabon manzo Allah. Kuma duk malamai sun kawo wannan, in ka diba al-Majmu'u na Nawawi yayi bayanin ga duk sahabban ga kullum azumi suke. Kaga su ko da Rajab katuwa suna yi su hada Sha'ban Ramalana. Kuma at-Tamhid Ibn Abdul Barr yayi bayanin ga Nawawi ya cika al-Majmu'u, Nailul Awtar cikin Shaukani yayi, al-Mughni Ibn Qudama yayi da yawa. To me yasa ba za a duba ba? Sannan akwai hadisin da wani sahabi ya ce mun annabi sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullah, kuntu asrudu sawma, kullun azumi ne kai, afa asumu fi safari, ko cikin ƙasar ne ka taya in azumi na? Annabi ce na'am, in shi ta in kana so kai. Annabi ya ce in kana so kai. Shi ai annabi ya ce mana ya saumu Dawud, wannan bakin ƙoƙari ne annan. In an daga shi daga saumu Dawud bai iyawa. To wanga da ce kuntu asrudu sawma, manzo Allah ce kai tai. Shi ma wancan an ce kai ya wuce saumu Dawud ya azumi ya gobe shara, amma an ga annabi ce in shi ita fasu, in kana so ita yi kullun. To ashe kaga da manzo Allah nuna kowa yayi ƙarfi ne, wanda bai iyawa da yawa. Shi Usman bin Fodi har ya bar rayuwa ta duniya, in ya kwara azumi daga watan azumin gada muke ce mana tsayi sai Ramalana. Ka kusan da zamani da har yanzu ba a koma wanda ya ilimin mujaddidi bai kasa ga in akwai a faɗa mana shi ko dan gina wana da inda yake da abin da ya rubuta. Ko ɗalibai ne su Abdullahi sun gagari duniya balle shi. Da wannan ɗan tunatarwa ce, to Allah ai ƙoƙari ai azumma ga wannan iya ba wajibi, amma in ana bai Ramalana to kai ƙoƙari ka ramka Ramalana.
Don bashi na sannan kai wanka, ko ba haka ba? Don haka a yi addu'o'i, a yi bautar Allah, a yi komai, a yi salati. Wata ne na karɓar ijaba da addu'o'i. Allah ka mai zaman lafiya ja mu da ƙasar mu. Allah ka biya mu bukatun mu baki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.